Assalamu alaikum masu sauraronmu a cikin wannan shirin da muke karanta littafin Labarin Lukman. Ga mu a episode na gaba, a yi sauraro lafiya.
Lokacin da yaran nan suka farfalo da gudu domin wajen ganin sun isa wannan gari su sanar da mutane abin da yake faruwa a wannan bishiya, suna cikin gudu suka wuce gidaje kala-kala. Lokacin da suke wucewa akwai mutane kala-kala a bakin hanya, amma wa'innan yara ba su suke so su je wurinsu ba. Domin su yaran nan waɗanda suke hari manyan gari suke hari, kamar masu unguwa, su manyan mutane wanda suke yanke hukunci a cikin wannan gari. Su suke hari, ba mutane wanda suke gama gari ba. Don haka yaran nan sun wuce mutane kala-kala, kamar yara, kamar mata, kamar ma manyan maza, amma kuma ba su suke hari ba. Su burinsu su je asalin inda labarin zai fi amfani sosai. Suna ta gudu su wurga ta wannan kwanar, su kuma dawowa su wurga ta wannan kwanar, su dawo su miƙe suna gudu suna maganganu suna cewa wannan haske, kai wannan wani irin haske ne? Suna sauri sai suka zo suka wurga ta windon gidan su Zairiyana Mashkal Alkanana a daidai lokacin da kuma suke magana akan wannan haske. To abin da ke faruwa shine a gaban gidan su Zairiyana Mashkal Alkanana akwai winduna guda biyu. Winduna ne wanda suke na ɗakin da da ka shigo za ka tarar da shi. Domin kuwa yadda gidan yake shine in ka shigo za ka tarar da wani ɗaki inda ake zama, inda kuma ake tarbar baƙi. To wannan window shine yake kallon waje. Ma'ana daga waje za ka iya leƙowa ta cikin wannan window ka leƙo cikin gidan su Zairiyana Mashkal Alkanana. To ta bayansa kuma, ma'ana a bayan wannan gida akwai window wanda yake na banɗaki ne. To wannan window na banɗaki ya ɗan yi sama kaɗan shi domin ba setin mutum yake ba. Domin kuwa in dai za ka leƙa wannan banɗaki dole sai ka taka wani abu dogo tukuna za ka iya leƙawa. To ita Ruƙunana tana cikin banɗaki sai ta ji gudun nan na wannan yara ta kuma ji wannan magana da suke yi na wannan haske. To ita a lokacin gaba ɗaya ta da kiɗa dama ta dawo hasken zamara. Saboda haka sai wannan Ruƙunana ta farga. Da ta farga sai ta gano abin da yake faruwa. Ta gano cewa wa'innan yara sun gano wannan haske inda yake, kuma bacin haka suna gudu ne domin su je su sanar da mutane. Don haka sai ta yi ƙoƙari ta je ta tare wa'innan mutane. Ma'ana dai wa'innan yara wanda suke so su je su sanar wa mutane. Don haka abin da Ruƙunana ta yi a wannan lokaci shine gaba ɗaya hasken da yake jikinta sai ya mutu, sai ta kashe sa. Da ta kashe sa sai ta tsayar da ruwan duka, sai ta yi sauri ta buɗe ƙofa ta fito. A lokacin da ta fito, Zairiyana Mashkal Alkanana tana gefe a cikin ɗaki tana zaune tare da yaranta. Sai ta ce mata, "A kin fito kenan?" Sai wannan Ruƙunana ta ce, "Eh, na fito, zan ɗan kewaya ne baya, zan fita waje." Sai Zairiyana Mashkal Alkanana ta ce, "A'a, to za ki fita waje ko in zo raka ki ne? Ko in turo miki ɗaya daga cikin yaran nan su raka ki?" Sai ta ce, "A'a, ba sai an raka ni ba, kawai zan ɗan fita waje ne dama, zan ɗan dawo yanzu, zan je in dawo, zan ɗan fita ne kawai." Tana Allah Allah domin wa'innan yara kar su je su kai ga wanda suke so su sanar. Saboda haka tana fita sai ta yi sauri ta kewaya ta wani ƙaton tsakar gida da ke gidan. Domin su gine-ginensu yadda suke shine ta waje za ka ga cewa kamar babu wani tsakar gida, amma idan ka shiga ta cikin gidan ta can baya akwai tsakar gida ƙatuwa. Ita wannan tsakar gida ita kuma kewaye take da katanga. Domin kuwa ba za ka iya shigowa ba sai ta farkon ƙofar shigowa wannan gida. To duka haka gidajen wannan gari suke. Saboda haka ita a lokacin Zairiyana tana shiga wannan tsakar gidar sai ta yi sauri ta haura ta wannan katanga. Da ta haura ta wannan katanga sai ta falfala da gudu. To sai dai ita gudunta ba irin gudu ba ne na mutane, gudu take yi irin na mutanen duniyar Rumkishtan. Saboda haka ta shige cikin ɓatacciyar duniyar nan tana ta sauri sai ta bi inda yaran nan suke, kan a ƙifta ido ta fara hango su.
To da ta fara hango wannan yara a can gabanta suna gudu, sai ta sauri ta ƙarasa inda suke. Da ta ƙarasa inda suke, ita duniyar da take ta yi sauri da yawa, don haka su yaran ba sa iya ganin komai. Ita kuma tana cikin wannan duniya mai sauri, ga ta kuma ɓatacciya. Saboda haka sai ta zo daidai gaban wa'innan yara. Tana zuwa gaban wa'innan yara sai ta saka ƙafarta a daidai inda za su zo su wuce. Domin kuwa duk wanda ya taɓa wannan ƙafa ya faɗi. To amma kuma abin da ta yi shine sai ta nemo wani yayi, wasu yayi wanda yara in suka faɗi ba za su ji ciwo ba. Domin kuwa idan mutum yana wannan gudu ka sa mai ƙafa zai iya kakkarewa. Ita kuma wannan Ruƙunana, duk da dai ba Ruƙunana ba ce ta gaskiya, amma tana da tausayi, domin shi Kishiran ya sanya ta ta kasance kamar shi, shi kuma mutum ne wanda yake yana da tausayin 'yan adam. Kuma shi irin wannan sarrafa haske na zumra, idan kai mugu ne ka sarrafa wannan haske domin ka samu wani makamancinka, to dukkan wannan siffa taka haka wannan shi ma haske zai kasance. Ma'ana dai in kai mugu ne, in ka samar da haske wanda zai zama kamar ka, shi ma wannan hasken zai zama mugu. To shi Kishiran ba mugu ba ne. Saboda shi ba mugu ba ne, shi ne wannan ya yi tasiri ga wannan haske da ya haɗa. Saboda haka yaran nan suna ƙarasowa daidai wannan lokacin, domin kuwa ita Ruƙunana tana gudu ne ba daidai da wannan lokacin da suke ba. Ita tana wuce su, ma'ana gaba take da su. Kamar misali, za ta iya gudu ta wuce kai kuma sai bayan mintuna da yawa ka ƙaraso, ko kuma awanni ma in tana son hakan. Yaran nan suna ƙarasowa sai suka daddaki wannan ƙafa tata. Da suka daddaki ƙafa tata sai suka faffaɗi a kan wannan ciyayi da ta haɗa domin su faɗi a kai. To amma su abin ya musu sauri da yawa, ba su ma ga me suka daka ba, kawai dai sun ji sun faɗi. Lokacin da suka faffaɗi sai kowanne daga cikinsu ya dawo hayyacinsa. Ita kuma Ruƙunana sai ta bayyana a gabansu, su amma ba su ma kula ba. Su za su ɗauka dama tana wurin, ba su kula cewa a daidai lokacin nan ta bayyana ba. Don haka sai kowanne daga cikinsu ya dube ta. To wa'innan yara suka kalli wannan mata suna ta mamaki, a'a, wannan matar kuma me ya faru take kusa da mu haka? Su kuma hankalinsu ma yana wani wuri, kuma dai suna tunanin wannan mata, kuma suna Allah Allah su tashi su ci gaba da gudunsu, kuma sun ɗan samu buguwa kaɗan amma ba sosai ba wadda ta ji musu ciwo. Kawai dai suna ɗan watsakewa ne. Sai Ruƙunana ta kalle su ta ce, a'a, ko kuma ina za ku je ne haka kuna ta gudu haka har ma kuka buge ni ba ku sani ba? Yaran nan suka dubi matan nan suka ce, ki haƙuri, muna sauri ne za mu je mu sanar wa mutanen gari abin da yake faruwa. Ta ce, a'a, me yake faruwa ne? Sai suka ce mata, ai mu ne dai muka kasance muna tsere a wancan wuri. Kwatsam sai muka ga wani haske a saman bishiya. Suka dai kwashe labari gaba ɗaya suka ba wa Ruƙunana. To ita Ruƙunana ta ce, yanzu to wurin wa za ku je? Kuma idan kuka je kuka gaya musu me za su yi? Sai suka ce, eh, za mu je mu faɗa domin ba mu sani ba ko wani haske ne mai hatsari ko kuma dai wani abu ne dai wanda mu dai gaskiya ba mu mamaki. Saboda haka dole ne mu je mu faɗa. Sai ita kuma a daidai wannan lokaci Ruƙunana idonta ya ga haske. Da idonta ya ga haske, gaba ɗaya yaran nan suka firgita. Da suka firgita babu kowa a wurin daga ita sai su. A daidai wannan lokaci ne yaran nan suka gane cewa wannan haske da suka hango a saman wannan bishiya ya zo daidai da kalan launin hasken da yake fitowa daga cikin idon wannan mata da suka gani a yanzu. Sai matan nan ta fara magana, amma wannan karin idan tana magana ba sa ji da kunne, sai dai suna jin maganar a cikin zuciyarsu, ma'ana a kansu kawai suke jin magana. Ba sa jin maganar ta kunne amma suna jiyo ta a cikin zuciyarsu. Maganar sai ta kasance tsakanin tunani zahiri da kuma ba zahiri ba. Muryar da suke ji a ransu sai ta ci gaba da cewa, ya ku wa'innan yara, kwata-kwata ba ku ga haske ba a saman wata bishiya, kwata-kwata ba ku ga komai ba, saboda haka ku manta da wannan lamari. A daidai wannan lokaci da take faɗan wannan magana a cikin ransu suna ji, idonsu sai ya kawo haske na zumra gaba ɗayansu. Lokacin da hayyacinsu ya dawo, Sai gaba ɗayansu suka manta da abin da ya faru kwata-kwata, kamar ma ba taɓa yinsa ba. Sun manta shi sam-sam. Sai Ruƙunana ta hasken Zumra ta ci gaba da cewa da wa'innan yara.
Masu sauraro, lokaci ya yi na wannan littafi da muke karantawa mai suna Labarin Lukman, wanda Mus'ab Bashir ya rubuta sa a cikin shekarar 2023. Za mu dinga karanto muku wannan littafi duk ranar Juma'a ƙarfe 8 na yamma. Saboda haka masu sauraro, a danna mana like da subscribe, sannan a kaɗa ƙararrawa domin idan shirin ya zo a dinga sanar da ku. Sannan kada a manta, idan littafin ya ƙayar da kai ka bar comment. Sai an jima.